Yana tsayawa akan ƙofar ɗaki na, ƙofar ɗakin na nashi yana fuskantar cikin masallaci. Wal habashatu yal'abuna bi hirabihim, alhalin habashawa mutane ba suna wasa da masu ɗinsu. An fahimta ko? Fi masjid rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yasturini bi ridai, manzon Allah sai kare ni da bargonsa, likai anzura ilayhim, saboda in duba zuwa gare su, ma'ana in kallon wasan nasu. Thumma yaqumu min ajali, sannan manzon Allah kai miƙe saboda ni ɗin nan da ji Aisha, hatta akuna ana allati ansarifu, har ya zama ni a ƙarshe ni ce kawai zan juya in tafi. Ma'ana saboda kula da haƙƙina, manzo Allah zai ga ina kallon ana ta wasan nan, ba zai tafi ba, sai ba zai sai Aisha ki abin ki ya isa haka ba, har sai ta ƙoshi tukuna da kallon, sannan sai ta juya ta tafi. Sai ta ce to faqduru qadar al-jariyatil harisati sin, ku kaddara daraja da matsayi na yarinya karama mai ƙananan shekaru, harisatan alal lahawi, wadda ke son wasa. Kaga karamar fassara da muka gabatar ya karfa mana ita a can cewa al'ariba din ko cewa mai son wasa ce kenan. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Malam cewa haddasani Harun bin Sa'id al-Aili wa Yunus ibn Abdullah wa Yunus ibn, lokacin ba zai shi ba ko? To Allah sa mu dace. Ina ganin za mu tsaya nan sai in Allah kai mu sai mu tashi a hadisi na gaba na wannan babi din. Abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Ƴan uwa musulmi, bari ga sa ƴan uwan Falastinawa musulmi addu'a halin da suke ciki a can wajen. Tsakanin da Allah baya mana daɗi, ko bai kamata ya duk wani musulmi daɗi ba cewa kana kwance a garin ku zaman lafiya, amma ƴan uwanka musulmi ba inda zauna lafiya a ƙasar, ba inda yake da aminci a ciki. An ce su koma su yauɗa su mazaya su koma wani ɓangare, sun mazaya sun koma nan ma an jefa masu bam. Can an ce su koma su buga tanti, can sun koma sun buga tanti. An gutsura hannun yara, yaro yana watan garira bai da kowa a duniya, wanda bai kaba bai ma kai sa wannan bai yana ta garira bai da abin nan, ba abinci ba kaza ba kaza a halin rayuwa. Musulmi kuma mu a duniya mun kai mu biliyan 2, miliyan 2,000, amma ake mana wannan cin kashin. To ba abin da za mu iya kawai shi ne mu taya su addu'a, taya su da addu'a. Sannan mu yanke dukkan wata sayayya da ka sani kamfani na Isra'ila, wanda masana suke ga hoton na ana ta yadawa, sai a yada hoton kayansu duk a yanke a daina siya. Mafi ƙarancin abin da za ka iya kenan shine yanzu addu'a da kuma ƙin siyan kayan nasu. Ai ba dole bace sai ka sha kola ko yana abubuwa din. Ina fatan fahimta. Omo da sabulu duk ga sanan kala kala. Allah shi kiyaye, Allah mana maganin matsala, Allah ka ba su nasara, Allah ka ɗora su, duk da kuma suna cin nasara fa. Wallahi ɓarnar da suke kai ka san ba dan Allah ba yanda wannan Hamasawa za su iya wannan aikin da yake faruwa in bana taimakon Allah. A zuwa yanzu sun rugu-rugu da tanka yaƙi, tanka yaƙi, irin tankokin da duniya a cewa ba irin su fa sai a Isra'ila din, amma su rusu tafi guda 1,000. A cikin wannan wata ku su rusa tanka tafi guda 1,000. Ina fatan fahimta. Da motocin ɗaukan mayaka, jirage kuma suna da yawa wanda suka baro da su a gasana, banda maganar sojoji da aka shafe su waɗanda na Falistina, har sojojin kundin balan da ake cewa duk duniya ba irin su. Sojan kundin balan Isra'ila cewa ake babu irinsu a duniya. Wasu sojoji ana ce su Golani. An je an ɗebe su dubu nawa ne an zuba su a Falastinu ɗin, amma sun kusa ƙara su gaba ɗaya. Isra'ila ga za a mata ɓana shine ta kwashe shauran ta koma da su gida, amma sun ɓarar da su gaba ɗaya. Yanzu duk wanda suka koma yaƙin aka kwashe sai ga hauka ta kama mutum, hauka, ciwon hauka, wani ba zai iya bacci ba sai ya sha ƙwaya, sai abin nan ga nan haka suna kuka da abin nan. Wai wannan fa ba gwamnati bace su, ba a taimaka masu ba abin nan. Wai Amerika yanzu ta ba da kuɗi ne cin hanci na ƙarya, wai za ta ba da dala miliyan 10 ga duk wanda ya faɗi source ɗin da su Hamas suke samun kuɗi. Ba ta ba da dala miliyan 10 akan Isra'ila ke cin zali tana kashe ƙasa ba ta bace fa. An zo ne aka ɗan tsugunar da sunan fa, kuma suke kuma masu gurin masu ƙasa. Ku duba dai wannan Amerikan, Allah ka ruguza ta. Duk da mutanen ƙasan wala suna nan suna ta yi iya kasa, suna yi, suna iya abin za su iya.
Zanga-zanga ne, rubuce-rubuce ne, fim-fim ma suke kulla irin tamsiliya ɗin nan. Ɗazu na ganin wannan shugaban sakataren nasu, mai sunan shi, Blinken ne ko, ya zo fitowa inda su 'yan American hanyar da ke bi sun sa da jini, suna ta jifan shi da jini, suna abin suna nuna baƙin ciki, damuwa akan abin. To ba ma ce Allah rusa America ba. To waɗanda suke dano, Allah ka tarwatsa, ka wulaƙanta su. Allah ka ɗauki mataki akan wani mutane. Su kuma litsina, Allah ka sa masa mafita, ƙarfa su, ka masu mafita a cikin wannan lamari gaba ɗaya. Allah ka kawo mafita, Allah ka rayar da zukatan musulmi sai abin da ya kamata. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.